Idan alkali ya yi hukunci, ko me a cikin hukuncin nan na ba daidai ba, kuma ko da cin hanci da rashawa ne ya zama ya sa aka bada wannan hukunci, ko kuma rashin ƙwarewa, ko kuma duk abin da ake zarge-zarge a kai.
Majalisar Koli kan harkokin shari'a ta Najeriya NJC ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta yi. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato wasu jami'an majalisar ƙasar na bayyana haka a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. Ko yaya masana shari'a ke kallon wannan bincike da majalisar koli kan harkokin shari'a ta Najeriya ke cewa za ta yi? Barista Abba Hikima lauya ne mai zaman kansa a Kano.
To, hukumar NJC kamar yadda aka sani ita ce hukumar da tsarin mulkin Najeriya ya kafa ta domin ɗauka alƙalai a aiki da kuma wato yi musu promotion da kuma ladabtar da su idan an same su da wani abu na ba daidai ba. To, abin da za su yi akan wannan hukunci da aka samu kwan gaba kwan baya wanda ya zubarwa da tsarin tafiyar da shari'a a Najeriya gabaki ɗaya mutunci, ba zai zama ya canja wani abu da kotun ta faɗa ba, domin ita NJC ba daidai take da kotun ɗaukaka ƙara ko kuma kotun ƙoli ba. Idan alƙali ya yi hukunci, ko me a cikin hukuncin nan na ba daidai ba, kuma ko da cin hanci da rashawa ne ya zama ya sa aka bada wannan hukunci, ko kuma rashin ƙwarewa, ko kuma duk abin da ake zarge-zarge a kai, to ko da an tabbatar da wannan, ita NJC wato abin da za ta yi na bincikenta da samar da matsaya ko kuma fitar da wani hukunci ko wani sharaɗi, wato ba zai canja abin da alkali ya yi ba har sai an je kotun gaba, wato kotun gaba ta zauna a matsayinta na alkaliya mai cike da alkalai kuma ta bada hukunci akan canja wannan. Domin shi alkali idan ya kan kujerarsa ya hukunci, to komun kuskuren da ya dole sai an yi haƙura an bi wannan hukunci a haka yanda yake. Shi tsarin mulkin Najeriya. Sai dai wata gaba mai muhimmanci akan wannan wato bincike da NJC za su yi, na ga akwai sunan su ɗaya daga ciki ko biyu daga cikin alƙalan da suka zauna suka yanke wannan hukunci, wato a cikin mutanen da aka rubuta sunansu wanda za a musu ƙarin girma daga kotun ɗaukar ƙara za a kai su kotun ƙoli. To, ina ga ya kamata wato a dakatar da wannan har sai abin da sakamakon NJC ya nuna, domin idan ya zama cewa akwai wani abu na ba daidai ba, ko cin hanci da rashawa, ko wani abu na rashin ƙwarewa mai girma irin wannan na misconduct, to ita kuma kotun koli kamata ya ce a samu alƙalai masu nagarta sosai a kai. To lallai ya kamata a jingine wato ƙara wannan alƙalai girma har sai binciken NJC ya fito. Ina ga wannan idan aka yi haka zai nuna wa duka mai kallon da mai kallo da bibiyar wannan shari'a da kuma shi kanshi wannan hukunci da yake gaban NJC zai nuna cewa akwai yiwuwar za a yi adalci a cikinsa.
An dai samu rudani kan takardun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukar ƙara ta yi na ranar 17 ga watan Nuwamba a shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun ta sanar, ta soke zaɓen Abba Kabir na NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na APC a matsayin wadda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani ɓangare na takardun ke nuna Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya nasara a hukuncin, wanda mafi yawan ɓangaren sa ke nuna cewa Nasiru Yusuf Gawuna ne ya nasara. Lamarin ya janyo cece kuce mai tarin yawa a ciki da wajen jihar, tare da jefa shakku a zukatan jama'a. To sai dai cikin wata sanarwa da magatakardar kotun ɗaukar ƙarar Umar Muhammad Bangar ya fitar, ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar, to amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar shari'ar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar, inda ta alkawarta duba lamarin kamar yadda dokoki suka tanada.